Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, fatan ɗumbin al'umma, 'yan uwa da abokan arziki, kowa da kowa yana lafiya. Ina so na yi amfani da wannan daman domin na yi magana akan scholarship da yadda ake samun scholarship. Da farko, menene scholarship? Mun san cewa duk inda muka je an faɗa scholarship, scholarship kawai kaman ɗaukan nauyi ne wanda gwamnati ke yi ko kamfanonuwa ko kuma jami'o'i. To, za mu dinga kawo muku abin da ya shafi scholarship ne na ilimi da kuma ayyuka a ƙasashen waje baki ɗaya ƙetare. National Fully Funded Scholarship, abin da za mu yi ƙoƙarin kawo muku kenan. Za mu yi building wannan community insha Allah. Abin da nake so mai kallo ya fahimce ni a nan shine, kamar yadda kuka sani, akwai scholarship ire-ire ne. Muna da full funding scholarship, wanda shine makaranta za ta iya ɗaukan nauyin karatunka da nauyin abincinka da wajen zama har da albashi ma, wanda akwai makarantun da, ko in ce akwai jami'o'in da sun kasance za su iya baka kuɗin da wani ma ba a biyan shi a wata albashin gida. Saboda haka wannan dama ne ta samu. Ina roƙonka da ka danna alaman follow in baka yi follow ɗin wannan page ɗin ba na sama, ga nan, ka danna domin samun updates. Mun san cewa scholarship yana da muhimmanci wajen inganta ilimi, musamman aka ce ɓangaren ilimi. Mun san cewa lallai scholarship abu ne wanda ya kamata duk wani wanda ya gama secondary school ya nemi scholarship. Kasancewan yadda na ga ake ɗaukan scholarship, wasu suna tunanin sai masu kuɗi, wani zai tunanin yana da kwalin secondary school ne kawai ba zai samu scholarship ba da sauransu. To, al'amuran ba haka suke ba. Shi al'amari na scholarship abu ne wanda sai dai ka bar ma Allah kawai. Za ka ga kai ka cancanta ka samu, kai baka samu ba, sai wanda Allah ya nufi ya samu. So abin da nake so mutane su fahimta a nan, scholarship da a wayanka za ka iya cike scholarship ka samu. Wani ya je cafe ya ci a cike mai bai samu ba. Saboda haka mutane ya kamata mu dawo mu ringa amfani da irin wannan damammakin. Inda aka ci gaba an ci gaba. Yawancin mu Hausawa ba mu amfani da wannan dama. Duk inda muka ji an ce scholarship, mu mun fi son kawai abu yanzu yanzu ne, mu yi applying yanzu, mu samu yanzu, wanda a rayuwa komai yana tafiya step by step ne. Man arada duniya fa alaihi bil ilm, wa man arada dar al akhirah fa alaihi bil ilm. Shi ilimi dole ne mu neme shi ko a ina ne. Idan duniya kake so, sai ka nemi ilimi. Idan lahira kake buƙata ka ci nasara, shi ma sai ka nemi ilimi. Ina kira ga 'yan uwa da abokan arziki baki ɗaya, mu tashi mu nemi ilimi. Kasancewan zaka ga mun gama karatu, mun zauna a gida shekara ɗaya, shekara 2, saboda matsalan kuɗi ko ma wasu matsalolin, ba mu samu mun shiga jami'a ba. Scholarship yana da matuƙar muhimmanci ta wannan ɓangaren, musamman aka zo financial issue na matsalan kuɗi da sauransu, wanda scholarship zai iya baka daman da duk wani abu da kake mafarki a rayuwanka ka cika shi. Scholarship yana da wannan abun. So abin da nake kira yan uwa, abokan arziki, kowa da kowa, in dai kana watching bidiyon nan, ina roƙonka da ka danna ma wannan bidiyon like. In za ka yi sharing, ka yi sharing ga wanda kake tunanin zai amfana, domin Allah ya so ya yarda, daga nan zuwa sati mai zuwa za mu fara kawo muku makarantun da suke ba da scholarship. Za mu dinga kawo yanda ake neman scholarship da makarantu, jami'o'i na ƙasashe daban-daban, na ƙasashen waje, ba cikin Najeriya ba. Ina magana akan ƙasashen waje ne. Za mu dinga kawo shi da yanda ake cikewa, wani hanyoyi za ka bi domin ka samu. Duk za mu dinga kawo wa'innan bayanan. Wani ƙa'ida ɗalibi yake buƙata ya cike kafin ya samu. In Allah ya so ya yarda, za mu yi ƙoƙarin kawo muku wannan abun. Allah ya samu dace baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.